Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan kuɗaɗe da kuke ganin sa a rubuce, tsohon firizidan kinmu ne ya mallake shi. To babu abin da zan mu ce kawai.
Sai dai ta Allah, wallahi billahi sai dai ta Allah. Sai dai ta Allah. Sai dai ta Allah, yau aka fara, sai dai ta Allah.
Lalle kan ba an fara yau ba ne, an jima ana yi, sai dai yau aka gano da wannan labari cewar ainihin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Yusuf kenan, wanda ya shuɗe a cikin wannan mulki, ko da ke yanzu ma yana nan a ƙaragar mulki, saboda har yanzu jam'iyyar suke mulki a wannan lokacin.
Sai dai ta Allah.
Sai dai ta Allah. A daidai wannan lokaci kuma an ce ya mallaki kuɗin sefa miliyan 200,200 da 'yan tsiraru, wanda 'yan ƙananan lissassafan ma wanda su ma sukan iya canza ma ainihin doguwar kwaltar mu daga Agades zuwa Damagaram kenan insha Allah. Kuma talakawa wanda zamu dan sayi mashin shika muna zuba mai saboda hankalin ba zai tashi ba. Amma kuma cikin wannan shekara 10 ya mallaki wa'annan kuɗaɗe a cikin 'yan ƙananan lokata wa'annan. Yaya aka yi ka samu wannan kuɗi? Shin wai wanda suke saman mulkin a yanzu, to su kuma idan za a yi lissahi nasin sai kuma
Sai dai ta Allah, yau za ku ji mu, sai dai ta Allah.
To insha Allah za su ji mu nan ba da dadewa ba insha Allah, dan ko yanzu talakan Nijar kansa ya waye, sannan kuma baya tsoro, zai iya bada ainihin rayuwarsa inda ya goma za ta gyaru a cikin wannan lokaci.
Sai dai ta Allah. Sai dai ta Allah.
Insha Allah. To insha Allah idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo za ku ji ainihin kuɗaɗen ya aka aka mallake su. Kuma insha Allah in ka saurara za ka ji cewar to wai mulkin nan wai ana yin shi ne saboda riba ko kuma ana yin shi ne saboda ainihin talakawa? Kai, ashe ko da ke ashe abin a fassare yake cikin ikon Allah, saboda mu ba mu zaɓe su ba, su kuma kenan mun zama kamar muna zaman doya da manja da su. Ba mu zaɓe su ba, mu makiyansu ne. To tunda ba mu zaɓe su ba, mu kuma makiyansu ne. Ashe a haka ne muke tafiyar. To wannan abin da sai dai mu bar ma.
Sai dai ta Allah, sai dai ta Allah, sai dai ta Allah. Sai dai ta Allah.
Za mu kawo muku ainihin wannan bidiyo, gashi nan, ku saurare shi ku ji da kyau.
Wacce ta ruwaito cewa akwai alamun Isuhu Muhammadu ya azurta kansa ta hanyar da bata dace ba, a bisa la'akari da bayanan da ya bayar game da kadarorin da ya ce ya mallaka. Daga mai aƙidar siyasar gurguzu, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ya rikide zuwa hamshakin attajiri. A tsawon shekaru 10 ya mallaki ɗimbin gidaje da filayen gini, dukiya ce irin ta fitar hankali ya tara. Jaridar ta ce idan aka kesta gidaje da filayen ginin da ya ce ya mallaka a Yamai da Tawa, darajarsu ta haura miliyan 2,235 da yanka. Shin ko ta wace hanya waɗannan kuɗaɗe suka shigo shi? A taƙaice, Issoufou Mahamadou ya ci amanar manufofin tsarin siyasar gurguzu, abin da ke kwatanta alamun raina hankalin 'yan Nijar, saboda yadda tsohon shugaban ƙasar ya yi amfani da siyasa wajen shirya wa kansa daula. Le Nouveau Républicain na cewa akwai alamar har yanzu ba a sakaro Muhammad Bazoum marar gudanar da al'amuran mulki ba, ganin yadda har yanzu ake ci gaba da tafiya ba tare da ya ɗauki wani ƙwaƙƙwaran matakin da zai kwantar da hankalin 'yan Nijar ta yadda za su samu tabbacin cewa shugabancin ƙasa ya sake hannu kuma yana gab da bullo sabbin hanyoyi. Ko da yake waɗanda suka san shi na yi masa shaidar cewa zai iya samar da sauyi, haka kuma kafafen ƙasa da ƙasa na yi masa shaidar cewa baya cikin mutanen da suka yi dumu-dumu a almundahanar da ake zargin an tafka a tsawon shekaru 10.
Ku danna mana subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo ya same ku duk inda kuke a tashar Ɗan Bare Bari TV. Mun gode da kulawa. Kar ku ɗauka yau ba mu abin da zai burge ku ba, kullum za mu kasance a haka. A'a, yau da gobe sai Allah, wata ran za mu yi abin da zai burge ku. Mun gode da kulawa.